Masu kallon mu na gida, ɗalibai, barkanmu da dawowa. A yanzu za mu ci gaba da koyar da halayya ta biyu ta fraction. Wanda halayya ta biyu ta fraction ake kiranta da property 2 of fraction. Property 2, abinda halayyar take gaya mana shine tana gaya mana kullum mixed fraction yana komawa improper fraction. A koda yaushe, duk lokacin da kai karo da mixed fraction, za ka iya mai da shi improper fraction. Misali na ɗaya, za a iya baka 3 whole number 1 over 2. Na biyu, za a iya baka 3 whole number 1 over 3. Na uku, za a iya baka 2 whole number 1 over 2. Na huɗu, za a iya baka ainihin 2 whole number 0 over 3. Yayin da ka kalli waɗannan baki ɗayansu, za ka ga mixed fraction ne. Saboda me? Sun zo da ƙatuwar number wacce ake mata laƙabi da whole number. Yanzu za mu ga yadda ake canja mixed fraction ya dawo improper fraction. Ga yadda yake canjawa. Za ka sa equal sign, sai ka ce ta ƙasan sauƙatuwar a tara da ta sama, ta ƙasan sauƙatuwar a tara da ta sama, ta ƙasan sauƙatuwar a tara da ta sama. Wacce ce ta ƙasan mu? Biyu. Wacce ce ƙatuwar mu? Uku. Wacce ce ta saman mu? Ɗaya. Sai ka ce ta ƙasan sauƙatuwar a tara da ta sama. Ku faɗa mu ji. Ta ƙasan sauƙatuwar a tara da ta saman. Ku ƙara faɗa mu ji. Ta ƙasan sauƙatuwar a tara da ta saman. Gashi, ta ƙasan sauƙatuwar: uku sau biyu, biyu sau uku, shida, a tara da ɗaya, bakwai. Sai ka rubuta bakwai ɗinka, sai ka ɗauko wannan layin ka ajiye shi, sai ka ɗauko wannan biyun ka ajiye. Idan ka kalla, za ka ga wannan 7 over 2 ɗin da ta dawo mix, sai ta bamu 3 whole number 1 over 2. Da muka ɗauki wannan 3 whole number ɗin 1 over 2 muka ajiye ta a nan, da muka mayar da ita improper, sai ta ƙara bamu 7 over 2. 2 times 3, 2 times 3, 6, plus 1, 7. Biyu sau uku, shida, a tara da ɗaya, bakwai. Sai ka ɗauko layinka ka ajiye, sai ka ɗauko biyunka ka ajiye. Cikin hikima ka haddace shida. Ta ƙasan sauƙatuwar a tara da ta saman. Duk abin da ya baka ka ajiye a sama, sai ka ɗauko wannan layin ka ajiye, sai ka ɗauko biyunka ka ajiye. Ga misali na biyu, inda aka baka 3 whole number 1 over 3. Shi ma mixed fraction ne. Yayin da zai zama improper, sai ka ce ta ƙasan sauƙatuwar a tara da ta saman, ta ƙasan sauƙatuwar a tara da ta saman. Uku sau uku, tara. Uku sau uku, tara, a tara da ɗayan sama, 10. Sai ka ajiye, sai ka ɗauko layinka ka ajiye, sai ka kinkimo ukunka, sai ka ajiye ta nan. Kaga kenan ya zama ta ƙasan sauƙatuwar a tara da ta saman, 10. Ga layinka ka ɗauko shi ka ajiye, ga wannan ukun ka ka ɗauko ta ka ajiye ta. Ta ƙasan sauƙatuwar a tara da ta saman. Uku sau uku, tara, a tara da ɗaya, 10. Ga layinka ka ajiye shi, ga ukunka ka ajiye shi. Kaga mixed fraction ne inda ya canja izuwa improper fraction. Nan ma wayo na ma. Ɗauko mini 10 over 3 ɗin nan, ka ganta can. Improper fraction ce. Da na mayar da ita mix, sai ta bani 3 whole number 1 over 3. Da na ɗauki 3 whole number 1 over 3 ɗina na ajiye ta, zan mayar da ita improper. Da na ce 3 times 3, sai bani 9, plus 1, 10. Ga layina na ɗauko, ga uku na na ɗauko. Kun ga kenan na canja mixed fraction ya dawo improper. A can na canja improper fraction ya dawo mixed fraction. Za mu tafi misali na uku. Za ka sa equal sign, sai ka ce ta ƙasan sauƙatuwar a tara da ta saman. Biyu sau biyu, huɗu, a tara da ɗayan sama, biyar. Ta ƙasan sauƙatuwar a tara da ta saman. Sai ka ɗauko layinka ka ajiye, sai ka ɗauko biyunka ka ajiye. Kun ga mixed fraction ya dawo improper fraction. Mixed fraction ya dawo improper fraction. Mixed fraction ya dawo improper fraction ta hanyar cewa ta ƙasan sauƙatuwar a tara da ta saman. Abin da ya bani na ajiye, na ɗauko biyu na da layina na ajiye su. Kun ga ina yin halayya ta biyu kenan, inda nake canja Mixed fraction zuwa improper fraction. Ga misali na huɗu. Idan ka saka alamar equal, daidaitonka wacce ake kira da equal sign, sai ka ce ta ƙasan sauƙatuwar a tara da ta saman. Uku sau biyu shida, a tara da babu zai bani shida ta. Sai in ɗauko layi na in ajiye, sai in ɗauko uku na in ajiye. To amma nan zero ne, ba za ka taɓa ganin mixed fraction da zero a samansa ba. In har zero ne, cire zeron ake da abin da ke ƙasa a bar whole number. Kun ga a nan ai ban sa zeron nan da 3 ba. Saboda da na ce uku nawa ce a shida, biyu, ba ta yi saura ba. Saboda haka kwata-kwata ba ta yi saura ba, shi yasa na bar biyu na. To amma dan in nuna ma cewa akwai 0 over 3 a wajen, shi yasa na ɗauko maka shi a nan, da na mayar da shi zuwa improper sai bani 6 over 3 ɗina. Ina fata ɗalibai kun gane, kun ji daɗin yadda ake canja improper fraction ya zama mixed fraction, ake canja mixed fraction ya zama improper fraction. Property 3, halayya ta uku, property 3. Property 3 cewa ta yi fraction can be reduced. Fraction can be reduced. Fraction can be ma'ana za a iya rage fraction. Za a iya rage fraction shine property 3. Duk inda fraction yake za a iya rage shi. In dai aka baka fraction za ka iya rage shi. Akwai fraction da da yawa ma da in an baka sai ka rage su yayin da za ka yi calculation. Kamar in baka 2 over 4, 3 over 6, 8 over 6, 12 over 8. Nan duk fraction ne. Biyun farko improper ne saboda nambobin ƙasa sun fi na sama yawa. Biyun ƙarshe proper ne saboda na saman sun fi na ƙasa yawa. An bani su an ce mini, "Malam, rage wannan fraction ɗin ya yi girma." Ya za a yi ka rage? Zan rage. Ka nutsu ka kallo mu, ka ba da duk tunaninka. Cikin hikima yayin da za ka rage, ka ce a sa equal sign a sake kwafa. A sa equal sign a sake kwafa. In dai za ka rage fraction, ka yi amfani da wannan dabarar, ka ce a sa equal sign a sake kwafa. A sa equal sign a sake kwafa. Ku faɗa mu ji? A sa equal sign a sake kwafa. A sa equal sign a sake kwafa. Na sa equal sign, yanzu na sake kwafa. Yayin da zan rage shi, zan yi tunanin namba guda ɗaya a duniya. Guda ɗaya wacce idan ta taho da gudu ta shiga nambar sama ba za ta rage komai ba. Idan ta fito ta ƙara shiga nambar ƙasa ba za ta rage komai ba. Wannan wace namba ce? Ka tsaya ka yi tunani, namba guda ɗaya muke nema banda ɗaya, ba a amfani da ɗaya. Ɗaya prime factor ake ce mata. Namba ɗaya ake nema. Namba ɗaya ake nema wacce idan ta taho da gudu banda ɗaya kuma. Namba ɗaya ake nema banda ɗaya. Wacce idan ta taho da gudu ta shiga ta sama, za ta fito ta huta, ta ƙara tafiya da gudu ta shiga ta ƙasa. Kuma kowacce in ta shiga ba za ta rage komai ba. Duk inda ta shiga ba za ta rage komai ba. In ka duba a nan, wannan nambar biyu ce. Sunanta factor. Factor, Bature yana ce wannan nambar factor. Namba ce wacce za ta shiga cikin wata namba ba ta rage ba. Saboda haka 2 da 4, muna neman factor guda ɗaya wacce idan ta shiga cikin biyu, ta shiga cikin huɗu, ba za ta rage ba. Wannan nambar biyu ce. Wannan nambar biyu ce. Biyu idan ta shiga kanta ba za ta rage komai ba, sau ɗaya za ta shiga. Haka biyu idan ta shiga huɗu, za ta shiga sau biyu, ba za ta rage komai ba. Wannan nambar biyu ce kamar yadda muka ce. To kaga yadda za ka yi. Biyu nawa ce a cikin biyu? Sai ka kashe ta ka sa adadin da ta shiga, biyu ɗaya ce. Biyu nawa ce a cikin huɗu? Sai ka kashe ta ka sa adadin da ta shiga, biyu kenan. Kun ga biyu ta shiga biyu sau ɗaya, na kashe ɗayan na bar ɗayan. Biyu ta shiga huɗu sau biyu, Na kashe huɗun, na bar biyun. Saboda haka nan ka ƙara sa equal sign. Tunda biyu ta mutu, sai ka ɗauko ‘'yarta, ɗaya kenan. Huɗu ta mutu, sai ka ɗauko ‘'yarta, biyu kenan. To, duk lokacin da ka rage 2 over 4, zai baka 1 over 2. Da 2 over 4 da 1 over 2 abu ɗaya suke nufi. Za mu tafi misali na biyu. Misali na biyu, ka tuna cewa nai a sa equal sign, a sake kwafa, a sa equal sign, a sake kwafa. Sai ka yi tunanin namba guda ɗaya wacce idan ta shiga nambar sama ba za ta rage komai ba, za ta fito za ta ƙara shiga nambar ƙasa ba tare da ta rage komai ba. Wannan wace namba ce? 3 da 6, 3 over 6 nake son na rage su. Wace namba ce wacce in ta shiga ukun sama ba za ta rage komai ba, ita ɗin ta kuma fitowa har ta huta, ta ƙara shiga nambar ƙasa ba tare da ta rage komai ba? Nawa ce? Uku ce. Uku ce. Uku za ta shiga kanta sau ɗaya, sai ka kashe ka sa ɗaya. Uku za ta shiga shida sau biyu, sai ka kashe ka sa biyu. Yanzu uku ta mutu, ka sa equal sign, sai ka ɗauko adadin da ta shiga. Shida ta mutu, sai ka ɗauko ‘yarta da ta haifa. Kaga kenan duk inda 3 over 6 take, daidai take da 1 over 2. Da za ka ɗauko calculator ka ce uku a raba shida, abin da ya baka ka ajiye. Ka ƙara ɗauko ɗaya a raba biyu, abin da ya baka ka ajiye, za ka ga iri ɗaya zai baka. Idan ka ce uku a raba shida, zai baka 0.5. Ka danna calculator, ka sa uku a raba shida, za ka ga 0.5. To, ɗauko ɗaya a raba biyu, shi ma zai baka 0. A misali na uku, za mu ga an bamu 8 over 6. 8 over 6, wannan improper fraction ne. Aka ce mana rage kawai, aka tare ka, ka sa jaka kana ta ƙwambo za ka makaranta ko ka dawo daga makaranta, aka ce ga 8 over 6, wani irin fraction ne? Sai ka ce improper ne. Sai a ce to rage shi, yayi girma. Kaga yadda za ka rage: a sa equal sign, a sake kwafa, a sa equal sign, a sake kwafa. Sai ka ƙara tunanin wace namba ce idan ta taho da gudu ta shiga takwas ba za ta rage komai ba, za ta fito ta huta, ta ƙara tafiya da gudu ta shiga cikin shida ba tare da ta rage komai ba. Wannan wace namba ce? Yi tunani. Wannan nambar biyu ce. Biyu ce idan ta taho da gudu ta shiga takwas, za ta shiga sau huɗu, ba za ta bar komai ba. Idan ta fito ta ƙara shiga cikin shida, za ta shiga sau uku, ba za ta rage komai ba. Ba mu amfani da ɗaya, ka tuna. To, wannan biyun sau nawa ta shiga takwas? Za ka ga biyu ta shiga takwas sau ainihin huɗu. In ta shiga cikin shida, biyu za ta shiga shida sau ainihin uku. Sai ka saka equal sign, sai ka sake kwafa. Kaga takwas ta mutu, ɗauko ‘yarta huɗu. Shida ta mutu, ɗauko ‘yarta uku. Ya ba mu 4 over 3. Da 8 over 6 da 4 over 3 abu ɗaya ne, sai dai wannan 8 over 6 ɗin ita aka rage, lowest form ɗinta shine 4 over 3. Shine za ka ji ana reduction of fraction to lowest term ko lowest form, ko a jarrabawa sai a zubo ma fraction a ce reduce to lowest term ko reduce to lowest form. Kana ganin wannan sai ka tana shirin Kimiyya a Hausa. Sai ka ce a sa equal sign, a sake kwafa, ka ƙara kwafa, ka yi tunanin nambar da za ta shiga ta sama ta fito ta shiga ta ƙasa ba ta rage komai ba. Saboda haka kallo ka ga ya bamu 4 over 3, an samu matsala. 4 over 3 improper fraction ne, to ya zama dole ya zama mixed fraction. Duk ranar da na rage fraction ya zama improper, sai na mai da shi mixed fraction. Ba zai yiwu ba mu bar haka, sai mun canja shi zuwa mix. Dama ka iya canja improper fraction zuwa mix. Sai ka ce uku nawa ce a cikin huɗu? Ɗaya. Me ta rage? Ɗaya. Sai ka ɗauko layinka ka ajiye, sai ka ɗauko ukunka ka ajiye. Wannan kenan. Wannan shine yadda ake canja, ake rage fraction zuwa lowest term. Kullum lowest term ɗin improper fraction shine mixed fraction. Ina fata kun fara gane yadda ake canja, ake rage fraction zuwa ƙololuwa. Halayyar fraction ta uku, Yadda ake rage fraction zuwa ƙololuwa. Fraction can be reduced. Haka halayya ukun fraction ta gaya mana. A inda gashi nan ma mun fara kawo misalai, kuma ina fata kun fara ganewa, kuna gamsuwa. Ina fata za ku sha ruwa, ku ƙara nutsuwa, ku ƙara tattaro tunaninku na duniya, ku ba mu shi a cikin wannan shirin. Kafin shirin ya ɗora, sai ku dakace mu. Barkanmu da dawowa ɗalibai, ina fata kuna fahimtar yadda ake canja, ake rage fraction zuwa ƙololuwa. Duk lokacin da aka baka fraction aka ce rage shi zuwa ƙololuwa, reduce the fraction to lowest term, ina fata kun fahimta. Wanda a yanzu za mu shiga misali na huɗu. An bani 12 over 8. 12 over 8 aka ce min in rage shi, reduce to lowest term ko reduce to lowest form. Ka rage wannan fraction ɗin zuwa ƙololuwa, ya za ka yi? Sai ka ce a sa equal sign, a sake kwafa. Ka sa equal sign, ka sake kwafa. Ka sa equal sign, ka sake kwafa. Sai ka fara tunanin wace namba ce wacce idan ta shiga fraction ɗin sama, ta shiga nambar sama, ta fito ta ƙara shiga nambar ƙasa, ba za ta rage komai ba. Idan ka kalli wannan 12 over 8 ɗin, 12 a bisa 8, za ka ga cewa namba biyu za ta yi. Biyu za ta iya shiga 12 ba ta rage komai ba. Biyu za ta iya shiga takwas ba ta rage komai ba. Kuma mawa huɗu za ta iya shiga 12 ba ta rage komai ba. Huɗu za ta iya shiga takwas ba ta rage komai ba. Kaga kenan a nan biyu za ta yi, huɗu za ta yi. To yaya za mu? Babbar za ka ɗauka. Duk lokacin da aka samu nambobi biyu ko uku ko huɗu ko biyar za su, sai ka ɗauki babba. Shine high common factor za ka ɗauka. Higher common factor, wacce ta fi girma, ita za ka ɗauka ka shigar. Saboda haka yanzu zan yi amfani da huɗu. In kai amfani da biyun ma zai baka. Saboda haka amma ka yi amfani da huɗu ya fi sauƙi. Zan yi amfani da huɗu. Sai ka ce huɗu nawa ce a cikin 12? Huɗu za ta shiga 12 sau uku. Huɗu za ta shiga takwas sau biyu. Wannan ya ba mu 3 over 2. Wannan ya ba mu 3 over 2. Saboda haka aiki bai ƙare ba. Abin da ya sa aiki bai ƙare ba shine nambar sama ta fi ta ƙasa yawa. A daidai wannan lokaci sai mun canja shi zuwa mix. Dama ka iya property 1, za ka iya canja improper fraction ya zama mix. Sai ka ce biyu nawa ce a cikin uku? Ɗaya. Me ta rage? Ɗaya. Sai ka ɗauko layinka ka ajiye, sai ka ɗauko biyunka ka ajiye. Wannan shine yadda ake rage ainihin improper fraction ya zama mixed fraction. Dama na gaya maka, idan biyu za ta yi, huɗu za ta yi, ka yi amfani da babban ya fi sauƙi, amma duk wacce ka yi amfani da ita zai yi. Let's say wani idan ya zo kawai sai ya amfani da biyu, 12 over 8. Idan za ka yi amfani da biyu, sai ka ce a sa equal sign, a sake kwafa. Sai ka ce biyu a nan nawa ce? Shida ce. Biyu a nan nawa ce? Huɗu ce. Sai ka sa equal sign, ka kwafi shidanka da huɗunka. Kuma mawa dai dole 6 over 4 za ka iya rage ta, saboda biyu za ta iya shiga shida, biyu za ta iya shiga huɗu. Sai ka sa equal sign, ka sake kwafa, ka ce biyu a nan uku ce, biyu a nan biyu ce. Gashi ya bani 3 over 2. Aiki bai ƙare ba, tunda har nambar sama ta fi ta ƙasa. Sai in ce biyu nawa ce a cikin uku? Ɗaya. Ta bar ɗaya, ga biyu na. Saboda haka amsa ta ta zama ɗaya. Amma da na yi amfani da huɗu ya fi min sauƙi akan yi amfani da biyu. Amma duk wacce ka yi amfani da ita za ka samu ainihin amsarka. Wannan shine halayyar fraction ta uku, ta yadda ake rage fraction zuwa lowest term, ta yadda za a baka fraction a ce ka rage shi zuwa ƙololuwa, ka rage ta hanyar neman common factor, common factor ko mu ce higher common factor, higher common factor, HCF. Ina fata an fahimta kuma an gane. Yanzu za mu tafi halayyar fraction ta huɗu. Property 4, halayya ta huɗu.
Halayya ta huɗu. Yau za mu ga me halayya huɗu na fraction yake gaya mana. Cewa fraction can be converted to decimal. Kullum kaga fraction, za ka iya canja shi ya zama decimal. Duk inda fraction yake, za ka iya canja shi ya zama decimal. Decimal shine duk wani abu da ka gansa da point, kamar 2.2, 0.5, 1 over a 1.7, 2.55233 da dai sauransu. Duk lokacin da ka ga wannan yanayin, shine decimal number. To yanzu za mu ɗauko fraction, za mu mayar da shi decimal. Yayin da ka bani 1 over 2, ka ce min ka canja shi zuwa decimal, ka bani 1 over 2, ina son na mayar da shi decimal. Ga yadda zan yi. Farko zan ce biyu ƙwaya nawa ce a cikin ɗaya? Biyu ba za ta taɓa shiga cikin ɗaya ba, saboda haka sai in saka babu, zero kenan. Biyu nawa ce a cikin ɗaya? Ba zai taɓa yiwuwa ba, sai na saka zero. Tun da na sa zero, sai na saka point. Saka point a nan zai jawo min sa wata namba wacce duk duniya ba mai ganin ta sai ni kaɗai, wata zero a nan. Kaga sama ya zama 10. Kun ga ni abin da nake gani 10 over 2, tunda har na saka zero na saka point. Da na ce biyu nawa ce a cikin 10, zai bani biyar, ya zama 0.5. Duk lokacin da aka baka 1 over 2 daidai yake da 0.5, ka danna a calculator ka. Da ka danna ɗaya a raba biyu, zai baka 2.5. Misali na biyu, 1 over 5 kawai a bani, ce Jamilu, na ce na'am, ka canja 1 over 5 zuwa fraction. Yayin da ka bani wannan, babu wani wuya, cikin kwanciyar hankali zan ce biyar nawa ce a cikin ɗaya? Da na ga ba zai yi ba, kawai zan sa zero. Biyar nawa ce a cikin ɗaya? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Tunda ba zai taɓa yiwuwa ba, sai in saka zero. Saka ziron nan zai ja mini saka point. Saka zero ya jawo mini saka point. Saka point ya ja mini ƙara wata zero wacce duk duniya ba mai ganin ta sai ni kaɗai a nan, wacce nan za ta zama 10. Saka point ya ja mini ƙara wata zero wanda duk duniya ba mai ganin ta sai ni kaɗai, wacce za ta mayar da ɗayan sama su haɗu su ba da 10. Sai in ce biyu nawa ce a 10? Biyu. To 1 over 5, duk lokacin da ka mayar da ita decimal ko ka sa ɗaya a raba biyar, to za ka samu 0.2. Ga na uku. Na uku ya ce min 1 over 4. Sai aka ce mini 1 over 4 ɗin nan in mayar da ita decimal, ko a ce min ɗaya a raba huɗu, gashi babu calculator. An ce min ɗaya a raba huɗu, ga ba calculator, na rasa yadda zan, kawai sai in tana property 4 na fraction. Da na tuna property 4 na fraction, bayan na tuna shirin kimiyya a Hausa, 1 over 4 za ta zama decimal. Yadda zan yi shine ka nutsu ka kawo tunaninka. Huɗu ƙwaya nawa ce a cikin ɗaya? Zai yiwu? Huɗu ƙwaya nawa ce a cikin ɗaya? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Tunda ba zai taɓa yiwuwa ba, zan saka zero. Saka zero zai ja mini saka point. Saka zero zai ja mini saka point. Saka zero zai ja mini saka point. Saka point zai jawo mini ƙara wata zero wacce duk duniya ni kaɗai nake ganin ta a nan, ba wanda yake ganin ta sai mathematician. Saboda haka sama ta zama 10, sama ta zama 10. Sai in ce huɗu ƙwaya nawa ce a cikin 10? A cikin 10 ina da huɗu huɗu ƙwaya biyu, sai in ɗauko biyun in ajiye ta a nan. Shin akwai ragowa bayan huɗun nan ta shiga 10? Yes, akwai ragowar biyu. Sai in tafi can wani wajen in rubuta ta. Sai in tafi in rubuta ta. Aiki bai ƙare ba. Sai in ƙara cewa huɗu ƙwaya nawa ce a cikin biyu? Huɗu ƙwaya nawa ce a cikin biyu? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Tunda kuwa ba zai taɓa yiwuwa ba, sai in ƙara zero. Idan na ƙara zero ban yi laifi ba, ta zama 20 kenan. Sai in ce huɗu ƙwaya nawa ce a cikin 20? Zai bani biyar. Saboda haka Ɗalibai masu kallon mu na gida, duk lokacin da ka ce ɗaya a raba huɗu, zai baka 0.25. An ce ma ɗaya a raba huɗu, gashi babu calculator, da ka bi wannan hanyar za ka samu 0.25. Da ka ɗauko calculator ko ka ce ɗaya a raba huɗu, zai baka 0.25. Ina fata an fahimta. Ga ainihin misali na huɗu. Misali na huɗu ce ma aka yi 10 over 3, 10 a raba uku. Kawai sai aka ganka aka ce ma 10 a raba ta gida uku. Gashi ba calculator a kusa da kai. Yayin da aka baka wannan 10 a raba gida uku, ka san fraction ne. Kafin mu nuna yadda 10 over 3 za ta dawo decimal, muna buƙatar mu sha ruwa mu huta, sannan mu ƙara ɗebo kayan karatunmu, mu dawo da mu bayar da dukkanin tunaninmu da hankalinmu da nutsuwarmu don ganin yadda za mu canja 10 over 3 da sauran improper fraction zuwa ainihin decimal. Kafin shirin ya ɗora, sai ku dakace mu.